To ina son in wayar masa da kai da sauran jama'ar da suka saurare shi, a matsayina na jagoran majalisar malamai na jihar Filato, wanda kuma ya san Filato ɗin gwargwadon hali. Reverend, ina tabbatar ma da cewa idan siyasa ake da sunan demokuraɗiyya, ko ka ki ko ka so, majalisar dokoki na jihar Filato aƙalla sai an samu wakilai musulmai shida ko bakwai. Wannan unopposed, dole a same su, da ƙuri'ar musulmai kuma za a same su. Ina son tabbatar ma da cewa majalisar zartaswa ta jiha ta gwamna, ko an ki ko an so, sai an samu kwamishinoni musulmai aƙalla uku. Ina son tabbatar ma da cewa a mulkin demokuraɗiyya a jihar Filato, ko an ki ko an so, ƙananan hukumomi guda ukun nan dole a samu ciyamominsu musulmai. To jihar da take da irin wannan, ita za ka ɗauka ka kwatanta da Kano, ka kwatanta da Sokoto, inda ake cewa ko kansula ba su da shi? Gaya man local government guda ɗaya na Kiristoci a Kano. Gaya man local government guda ɗaya na Kiristoci a Sokoto. Don haka majalisar zartaswa ta Sokoto da wuya ka samu wanda yake Kirista, amma ta Filato dole ne ka samu musulmi. A ƙananan hukumomi na Sokoto da na Kano, ba local government inda za ka samu Kirista wanda ƙuri'a ce ta kawo shi. Amma a Filato, ko an ki ko an so, inda ana batun ƙuri'a ne, dole ƙuri'a ta kawo ƙananan hukumomi uku. Yan baka sani ba, barin ƙirga maka su: Wasai, Kanam, Jos ta Arewa. Mun bar shauran, ba wai babu musulmai a cikinsu ba. Yanzu kamar Mangu, ba yadda za a yi su yi zaɓen 'yan majalisun dokokin jiha ba a samu musulmi ciki ba. Ko sun sa ciyaman Kirista, sai ka ji an samu deputy musulmi. Qua'an Pan, yana da wuya a yi zaɓe ba a samu ɗan majalisa musulmi ba saboda yawansu. Reverend, ka mance musulmai na da sarakuna aƙalla a jihar Filato yanzu musulmai guda huɗu: Sarkin Wasai, Sarkin Kanam, Sarkin Kwandai, Sarkin Namu, duk musulmai ne, a jihar Filaton suke. Shin Reverend, kana ganin cewa za a iya take wa musulmai haƙƙinsu a mance da wannan jama'ar duka? Don kana tutiyar cewa an sai da Filato wa musulmai ko ma wasu, to ka je ka tambayi waɗanda suka je taron stakeholders a Abuja da Sheikh Yahaya Jingir. A saboda rashin adalci baya cikin wanda aka tsara za su yi magana gaban shugaban ƙasa. Amma tun da ana batun cewa stakeholders ne, dattawa manya 'yan jihar, shi shugaban ƙasa da kansa ya ce Sheikh Jingir zai yi magana. Shugabannin Filato ko suna ki ko suna so, dole zai yi magana, kuma yi maganar. Ka tambayi sauran ka ji wannan maganar da ya wanda kace kaji yayi, to ai ba tsarin ajandar Filato ba ce yayi maganar. Kuma maganar da ya yi ba magana ba ce wadda take nuna danne hakkin wani. Ya yi magana ne a bisa cancanta da dacewa a matsayin ɗan Filato musulmi, a matsayin ɗan Filato kowace irin kabila yana da hakkin da ya kamata a bashi kamar yadda ake baiwa kowa. Reverend, kar ka ɗauka cewa jihar Filato abin gwaji ne da Kano, jihar Filato abin gwaji ne da Sokoto. A'a, akwai bambanci nesa ba kusa ba. Ya kamata ka sake yin nazari politically, ka sake yin nazari a siyasance. Kuma abu na gaba, Jami'an tsaro na farin kaya da waɗanda suke waje masu asin da asin, an saurari wannan jawabi na wannan bawan Allah Reverend, a inda yake inciting ɗin 'yan uwansa a kan su yi tattalin makamai don faɗa, don yana cewa a sai kaya, a sai kaya. To wallahi mu musulmai ba haka muke ba. Musulmi ba wani makamin da yake zuwa ya saya, amma ina tabbatar ma da cewa makaminmu mu musulmai ƙuri'armu. Wannan ƙuri'ar nan da kake gudu kar a yi ta, to mu ita ce makaminmu. Don haka da ita za mu yi amfani mu samo 'yancinmu. A ƙarshe ina da tabbatar mana da cewa wallahi kar yawanmu ya tafi a banza. Duk wanda bai da ƙuri'a ya nemi inda take ya ɗauko ta. Lokacin da za a nuna ƙwanjin yawa yana nan tafe. Mu zaɓi ya namu ya namu a inda suke, a inda babu ya namu mu zaɓi Kiristan da ke tare da mu, mu ba shi ƙuri'armu. Ya saboda Allah, da wani dalilin za mu ce ba za mu zaɓi gwamnan yanzu ba? Saboda ga dukkan alamu ya nuna adalci. Lokacin da na je idi a Sabon Layi, na ga yadda aka tsatsaga wurare, aka ce gwamnati ce ke yi. Wallahi na jinjina masa. Aka ce ba ma nan kawai ba, har nan unguwar an zo an auna hanyoyin nan za su fito nan. To in baka ba shi kuri'ar ka ba, wa za ka baiwa? In baka ba shi kuri'ar ka ba, babu wanda za ka ba sai shi. Don haka akwai gurbi ko kuma da lokaci da yanayi wanda zai sa musulmi ya ɗau ƙuri'ansa ya baiwa wanda yake ba musulmi ba domin ya masa aiki. Ai muna da hakkin a mana aikin tun shekarun da suka shige amma na to yanzu tun da mun ga alaman za a mana, ba dole mu ba da haɗin kai ba, aikin nan ya zamanto da mu aka yi, mun ba da ƙuri'ar mu, don haka nan za a mana aikin. To kaga wanda yake yakanmu yana nuna cewa mu musulmai ba mu da hakki a Filato, alhali wasu mu kakannin kakanninsu ma nan aka haife su. Mai maganan ma kafin a haifi ubansa suna nan, suke da gidaje, suke da gonaki, suke faɗa aji kafin kai ka taso har ka zamanto reverend. Wallahi wanda suke jagorancin wuraren, suke sarautan wuraren, suke faɗa aji a wancan lokacin, iyayenka suna karkashinsu. Saboda kawai an samu juyin juya hali, tsari na demokuraɗiyya ya zo ya baiwa kowace jiha ta yi tsarin da take buƙata wajen yanka constituency, faɗin wanda za a ba su local government, faɗin wanda zai zamanto wakilin majalisar tarayya. Yanzu da majalisar tarayya a Plateau wuri ɗaya ne kawai, Wasai ce kawai take fito da wakilan shugaban abin nan, wakilin majalisar tarayya. Allah ya sa tafiya ta yi tafiya, ya zamanto Jos ta Arewa da Basa ta fara fitaswa, nan aka fara nuna ƙwanji saboda yawan mu ta kai. Inda za a zo a yi tsarin yawan jama'a, a haɗa Basa da Jos ta Arewa a ce ɗan majalisar mu ɗaya ne a tarayya. In adalci ake yi, yaushe za a ce Kanam da Pankshin da Kanke ɗan majalisar su ɗaya? Kai ma ka san an yi haka ne don a cutar da wasu. Inda adalci za a yi, yaushe za a ce sanatan da ke wakiltan Wasai shi ke wakiltan Pankshin, shi ke wakiltan Kanke, shi ke wakiltar Lantan? Saboda Allah, inda za a yi adalci, me zai sa za a raba yankin Kanam da Wasai?
Amma sai aka ɗauko Kanam aka sa wani ɓangare daban, saboda ana ganin idan aka haɗa Kanam da Wasai, population ɗin Musulmai na da yawa. To irin wannan rabe-raben da tsare-tsaren aka yi domin me? Don a danne hakkin masu hakki, a sami damar yin murɗiya da zalunci, a samu daman kan hawa kan wuyan demokuraɗiyya, a samu daman juya abin da ake buƙata a juya. To a hirɗinku, Rabaran, ina tabbatar ma da cewa wannan kujera ta Jos Basa ta Musulmai ce, ba wai an baiwa Musulmi unopposed ba ne. Idan kuma kana son ka gwada, ku fito da naku a kowace jam'iyyar, ranar zaɓe ku fito a kara.